Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Muhibba, kashi na 14. Tana zaune Muhsin ya shigo cike da mamaki shaida take kallon sa. Don abin da bai taɓa faruwa ba ne ya Muhsin a ɗakinta. Ina Muhibba? Tana wanka. Ya jikin nata, da sauƙi, bata ƙone ba? Eh, amma ta ce na mata zafi, shi yasa na ce ta yi wanka. Amma ko za mu gaya Umma, kila akwai taimakon da za ta iya yi. No, tun da ba ƙonewa sosai ba ne, ai zafin ma zai ragu idan ta wankan. Ga wannan maganin, ta shafa a duk wajen da tiɗin ya zuba. Idan ta fito ki mata ya jiki, in kuma bai daina ciwo ba ki gaya min. Gyara kai ce tana kallon sa har ya fice. Daidai lokacin mai bata fito da sauri, shaida ta taso tana kallon ta. Ya jikin, har yanzu yana miki zafi? Ya soma raguwa. To shi ya Mubarak ɗin bai san kin ƙone ba ne da bai zo duba ki ba? Na ga dai a kan shi ne abin ya same ki. Da yanzu ma ni ce zan ƙone a banza kan wahalar kattin da sun isa aure, amma gatan iyaye ya hana su. Mai bace ta zauna tana kallon ta, ta ce, "Shahida, a gaban shi fa abin ya faru, amma bai damu ba." Dogon zaki ta ja bayan ta zauna gadon, ta ja laptop ɗinta tana faɗin, "Ke ni fa wannan shishigin da yake yi wa ya Mubarak haushi kike bani. Kina mishi abu yana gwasale ki. Haba, kamar ba mace ba, gaskiya kina ba da mata wallahi." Shahida kenan, ai gara ya Mubarak akan ya Musin. No, shi ya Musin kawai ne to ɗinsa ne haka. Ba ki ga ko abu baya sakewa da shi sosai ba? Gumman kawai zaki ji surutun shi, ki ga dariyar shi da fara'ar shi. Amma haka yake, shi ko ya Mubarak iskanci ne wallahi. Mai bace ta taɓe bakinta ta kwanta ba tare da ta yi magana ba. Amma zuciyarta tana tunanin yadda Shahida ba ta son a ga laifin ya Musin ko kaɗan. Amma inda ita ce, idan ta soma yi da shi sai Allah. Hawaye masu zafi ne suka shiga gangaro mata. A yau da Abdul bai yaudare ta ya ci amanar ta ba, da ji hakan bata faru da ita ba. Da yanzu suna can suna gudanar da soyayya sa hankali kwance. Sun yi auren su, in ma da rabo kusa har da ciki. Amma ga shi nan yau ana wulaƙanta ta saboda kawai tana zama a gidan wasu. Da ƙarfi ta furta, "Abdul, ka cuce ni, ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba sai Allah ya saka muni hakan cin amanar da kai muni. Na tsane ka, na tsane ka Abdul, shege azzalumi, mugu fasiki. Allah ma ya so ni bai lalata min rayuwa ba." Ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Shahida ce ta taso tana rarrashinta tana ba ta baki. Dama hakan ta kan yi duk lokacin da Abdul ya faɗo mata a rai. Dan ma Shahida na iya ƙoƙarinta na ganin ta ɗauke mata hankali sosai. Ɓangaren Mubarak ko a jikinsa sai Safa da Marwa yake a ɗakin nasa. Cike da tunanin ko me yasa yarinyar nan take shi masa shishigi. Yana fata dai ba wai santa ba wai son sa take ba, don shi san ba ta yi masa ba. Baya son ta saboda yana da labarin yadda ta so Abdul, ta bauta mishi. Ga yaron an ce dan iska ne. Allah kaɗai ya san me suka aikata, gashi an ce har gidansu tana zuwa. Ya sani ba za ta taɓa son wani ɗa namiji kamar Abdul ba. Shi kan ba zai taɓa son yarinyar da zuciyarta ke wajen wani ba. San masa wani, Allah ya kyauta masa. Shi kan babbar illar ma da Allah kaɗai ya san me suka aikata. Ha kawai ya kwasar ma 'ya'yan shi alaƙaƙai, dattin zina ko iskanci. Wato Shahida ta ma raina shi, har shi zai sa ta aiki, ita kuma ta ƙi ta aiko wata cikin ɗaki na. Ita kuma da yake sokuwa ce ƙanwar bayanta wacce ta girma da shekaru 3, ita ce za ta aike ta ta je. Dogon zaki ya ja bayan ya fuzar da iska daga bakinsa. Bayan wani lokaci mai ta tattara Mubarak ta yi watsi da lamarinsa don ta lura ba ta ita yake ba. Ta mai da hankalinta a kan karatunta don yanzu haka jarabawar second semester suke yi a level 4. Gabaki da hankalinta akan jarabawar ta take. Ba ta da lokacin kowa da komai sai na karatu. Umma kan babu kalan gatan da ba ta nuna mata, haka ma Abba, dan ma ba zaune yake ba. Mom da Dad na zuwa duba su jefi jefi.
Haka ya Musin. Amma ita tunda ta baro Zaria bata ƙara taka ƙafarta ba. Don ko Zaria aka ambata sai ta ji kamar za ta mutu dan haushi. Ba ƙaramin har ta ta sha da samari ba akan cewa suna son ta, amma ita san maza tsoro suke bata. Tun da kan abin da Abdul ya mata, namiji ɗaya take so a yanzu shine ya Mubarak. Kuma ta binne hakan a zuciyarta, ganin shi ɗin bai da lokacinta. An yi bikin Asma'u, yanzu haka tsohon ciki gare ta, ita kuma Shaida ta gabatar da Mukutar a matsayin wanda take so. Har iyaye sun shiga lamarin. An tsaida rana, lokaci kawai ake jira nan da wata 5. Saboda wani kwas da aka tura shi. Da ya dawo sai maganar aure kawai. Za ta ci gaba da karatunta a gidanta don yanzu haka aji biyu take. Sai kuma Mubarak da yanzu ya watsar da makaman yakinsa, san Muhibba yake kamar me, amma kuma tsoron bayyana mata yake saboda irin abin da ya ringa mata a baya. Gashi yanzu ya ga san ba ta da lokacinsa ko kaɗan. Yau Monday, a yau mai bata rubuta jarabawa ta ta ƙarshe, ta dawo gida cike da farin ciki. Duk wanda ya dube ta ya san cewa tana cikin nishaɗi. Kowa sai taya ta murna yake, zuciyar ta faraƙal. Ta samu kwanciyar hankali tunda ta gama karatunta, yanzu sai maganar tattarawa ta koma Zaria. Shi yasa farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa. Sam ta kosa ta koma wajen mom da ya Musin. Gadar da kullum take kewar shi. Ta manta Abdul da babun rayuwar shi, ta samu zuciyarta dangana da salama don samun kwanciyar hankalinta da na iyayenta. Musamman Umma da ko tunani ta ga tana yi yanzu za ta ruɗe ta hau damuwa. Da yamma suna garden suna buga basketball ita da Shaida. Mubarak ne ya shigo shi ma a yi da shi don ya ga yau Muhibba a cikin nishaɗi take. Muhibba na sanye cikin ɗan ƙaramin siket na kayan bal da rigar shi, ita ma 'yar ƙarama ce. Kayan sun kama ta sosai, blue colour ne, sai blue ɗin fesin wadda ta fito da jelar gashinta, wacce ta kusa kaiwa gadon baya. Ƙafarta sanye take da kambo, sai tsalle-tsalle take. Ba ta yi wa Mubarak musu ba kasancewar yau murna take, ta kusa barin gidansu. Nan suka fara hadda shi, nan wasa ya ƙara daɗi. Farin cikinta ya ƙara ninkuwa fiye da na da. Don kuwa wasan yana ba ta nishaɗi sosai. Ball ɗin ce ta fita daga filin, Mubarak ya ce, "Mu yi baje ki ɗauko mana." Aiko da gudu ta bi ball ɗin. Ta durkusa za ta ɗauka, har ta kai hannu ta ga ƙafa sanye cikin black ɗin takalmi. A fusa ta rago za ta yi masifa, ta ci karo da fuskar ya Musin. Kwata-kwata fuskar tasa babu rama. A mugun fusata yake kallon ta saboda tun ɗazu yake hango su tana wani tsalle. Jikinta na rawa cikin waɗannan 'yan iskan kayan da ke jikinta. Da gudu Mubarak ya biyo bayan ta, jin shirin yayi yawa. Cak ya tsaya a inda yake ba tare da ya motsa ba ganin Musin. Wata irin nutsuwa ce ta shige shi kamar ba shi ba. Wani gigitaccen mari Musin ya sauke mata bisa fuskarta. Ihu ta kwalla ya ƙara falla mata wani marin. Nan ta zube a ƙasa tana dafe fuskarta. Belt ɗin jikin shi ya ciro fara lafta mata yana faɗin, "Baki da tarbiyya ko? Da waɗannan kayan jikin naki yake wasa da gardin ƙato babu ko kunya bare tsoron Allah. Wai ke jakar ina ce? Me yasa kin fiye son maza da son nuna musu tsaraicinki? Me yasa kin fiye shige wa maza ne? Wato kin zama budurwa. Duk abin da tsinannen yaron can ya koya miki baki gamsa a kai ba ko? Ba za ki iya zama ba ki raɓu maza ba ko nuna musu jikinki ba ko?" Da gudu Shahida ta cikin gidan kar ya haɗa har da ita. Shi ka Mubarak mamaki ne ya kashe shi. Wai shi ya mutum ke kira da gardin ƙato, sai ka ce wani kwarto ko kuma wani ƙaton Allah daga waje wanda ba a san shi ba. Cikin kuka ta ce, "Ya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ka yafe mini." Bai bi ta kanta ba sai da ya zane ta sosai dan ganin ta yake tamkar tsirara take a gaban Mubarak ɗin. Ya sa ya nuna Mubarak cikin fushi ya ce, "Me dalilin ka na wasa da mace da irin shigan nan?" Zuru da ido Mubarak ya mai, har lokacin mamaki bai sake shi ba. "Baka san cewa kai baligi ba ne ko baka san cewa kai babba ba ne a kansu? Idan ka ga sun yi ba daidai ba, kai ne zaka ɗora su akan hanya. Idan na sake ganin irin wannan abun sai ranka ya ɓaci. Ai wannan ba daidai ba ne. Kai da nake makallan mai hankali, Kai ya kamata ka lura da yaran nan, amma kai ne kake yi haka. Bata su kake sanyi ko? Baka san cewa su mata bane da kake koya musu abubuwan maza, kuma mu yi ba na tsaye a gaban ka tamkar tsirara. Daga yau na baka last warning, ko ka gyara ko ne matuƙar saba maka, wallahi ka ji na rantsi. Jiki a sanye ce, ya Musin, ka yi haƙuri, ba za mu ƙara ba. Daka mata tsawa ya ce, miƙe ki wuce cikin gida marabi kawai, ke dai kin zama abin da kika zama. Allah ya isa tsakaninmu da Abdul, duk shi ne lalata miki tarbiyya, har kike ganin tsiraici gaban maza ba wani abu bane. Azzalumin yaro ya koya miki zuwa club da zuwa party tsirara. Dan Allah wuce daga nan kafin na tsinka miki mari. Da sauri ta miƙe, jikinta na rawa, ta shige cikin gidan. Tana zuwa da gudu ta fada jikin Umma da ke falo a zaune, ta fashe da kuka. A ruɗe Umma ta ce, me haka, me yasa me kike kuka, wa ya taba ki? Ƙara shigewa jikin Umma ta yi, ta ɗora kanta kan hannun Umma, sannan ta ce, Umma, yaya ne da ke ni dan kawai. Sannan wanda ta ji ya sa ta kama kanta ta nutsu, jikinta sai rawa yake. Musin ne ya balla mata rara ya ce, saukar mata a jiki gote-gote da ke kina abu kamar yarinya karama ko yar yaye. Da sauri ta sauka tana hawaye. Hararta ya ƙara ya ce, wuce ki ba mu waje. Da sauri ta miƙe har tana ƙoƙarin faɗuwa. Allah ya sani ita dai Musin na ba ta tsoro, gabaki da ya canza hali, musamman a zamanta gidan nan nasu kwata-kwata babu so da shakuwar nan a tsakaninsu. Duk da dama tun asali mugu ne na ƙarshe, amma yanzu saurin hannunsa ya ƙaru. Duk da dama ya saba dukanta kan shegen Abdul ɗin nan mai kan kwakwa. Umma ce ta jiyo ranta ba ta ce, son, me yasa zaka riƙe ta haka? Ba na maka fada ba? Ba na son ne maka fada a gabanta ne dan kai yayanta ne, kuma ga baki ɗaya kai ne babban su, amma kar ka ƙara dukanta haka, ba na so. Wa ya gaya maka ana dukan mace haka? Ni ba na son haka. Wannan banzan halin naka yana damuna na duka. Umma, ki ya haƙuri, ba ta da kunya ne. Kalli shigar jikinta ba, kuma wai ta je tana ƙwallo da Mubarak, haba, ai bai dace ba a matsayin mu na musulmai, shi yasa raina ya ɓaci sosai. Umma, mu yi bata mai da tsaraici ba komai ba, haka shigewa maza ma. Wannan bai zame mata komai ba, kuma wannan ba koyarwa addini ba ne yasa masifu suka yi mana yawa yanzu. Umma, ko ni da nake janta a jiki ina da iyaka da ita saboda na san haƙƙin addini na a kaina da kanta, kuma wallahi ina janta ne saboda ta canja halayyarta. Ai shi yasa take tsoron ka, babu wannan shakuwar da ƙauna ta ƴan uwantaka kwata-kwata a tsakaninku. Yanzu ina dalili zaka hana min yarinya walwala? Murmushi ya da kusa da ita ya kwanta kan cinyarta ya ce, Umma, ai gara ta dinga jin tsoro na. Umma za ta sake magana ya shagwabe fuska ya ce, haba Umma, zuwa na kenan fa har kin fara mini faɗa. Ta ce, ai ni ba na son kana yawan dukanta ne, mace ce ita, idan ta abu ba daidai ba ka gyara mata, ka kuma gaya mata cikin lallama da lumana haɗe da dabara, amma sai kai ta abu kamar wani yaƙi, komi wuta komai wuta, sai ka ce wani soja a filin yaƙi, haba. To Umma, na ji, insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Daga nan suka ci gaba da hirarsu cikin fahimta. Mai kuwa bata ƙara fitowa daga ɗaki ba bayan isha. An haɗa dining za a yi amma babu mai ba don babu yanda shaida ba ta da ita ba ta fito take. Abba ne ya ce, ina mu yi ba? Umma ta ce, tana ɗaki, Musin ya tsoratar mun da ita, ta kasa fitowa. Wani mugun kallo a bai wasa Musin har sai da abin ya bashi mamaki. Sannan ya kalli Shaida ya ce, ki je ki kira ta. Tana zaune kan gado Shaida ta shigo ta ce, Abba ya ce ki zo. A hankali ta miƙe ta fito kanta a ƙasa don ba ƙaramar kunya ya Musin ya bata ba, don dukanta da ya yi a gaban Mubarak. Ya ba da ita sosai a cewar ta, shi yasa ta kasa fitowa tun sanda abin ya faru. Abba ne ya ce, Dosa, zo ki ci abinci kin ji, ƙyale sakaran yayan nan naku, zan saka kafar wando ɗaya da shi akan wannan banzan halin nashi na takura miki. A hankali ta ja kujera ta zauna tana sata kallon Musin. Shi dai ya zaune yake na cin abincinsa, ko dago kan shi bai yi ba. Yana dai jin su. Da gangan Shaida ta cika mata abincin nan, ta san ba wani ci take ba. Ai kuwa wasa ta shiga yi da cokali tana jujjuyawa shi. Tana karewa abincin kallo. Kamar wacce take tunanin ta inda ya dace ta fara ci.
Umma ce ta dube ta ce, za ki fara ko? Ba me yasa ba kya son cin abinci? Baki ta taɓe tare da juya kai ta ce, ni bana wani jin yunwa ne, Umma. Musin ne ya ɗaure fuska ya ce, ki maza ki buɗe baki ki ci abincin nan, na baki minti 1 ki gama da plate ɗin nan. Da sauri ta wuce tana tusa a abincin don ba ta ƙaunar da kuma da zuga ta irin ɗazun. Ta ci rabi tana riƙe cikinta, haka take ci gaba da tusa. Umma ta gane ta koyi ta ce, son ai mata haƙuri, ba ta da yawan cin abinci. Duka plate ɗin fa yayi mata yawa. Murya can ƙasa ya ce, shikenan. Tashi da ta kai plate ɗin kicin ta dawo ta wuce ɗaki. Duka suka bi ta da ido, Abba na kallon ta. Shi dai ba ya son ana takura baiwa Allah nan. Amma ya zai yi da Musin ya cika zafin rai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.